Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Batul, kashi na 30, wanda Kalisa Haidar da Aisha suka rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku har zuwa ƙarshen labarinmu na yau. Bakin gadon ya zauna, ya zuba mata lumsassun idanun shi, tausayinta ne gaba ɗaya ya ji yana ratsa shi. Har ta ɗan faɗa ta rame, to wai ma me ke damunta haka take ta kuka? Yanke shawara ya idan ta tashi ba ta samu sauƙi ba za su tafi asibiti kawai. Hannu ya sa ya gyara mata gashin da ya zubo mata fuska, sannan ya ɗan shafi fuskar nata ya miƙe ya fita waje. Yunwa yake ji amma bai jin zai iya cin abincin gaba ɗaya. Kicin ya shiga ya ga kunun da ta dama. Ƙarasawa ya ciro kifi da meat pie ɗin da ta yi. Ya nufi dining ya zauna ya ci. Sai lumshe ido yake yi yana cin abincin. A ran shi kuwa cewa yake yi, gaba ɗaya ita ɗin ta daban ce. Addu'ar samun sauƙi ya dinga yi mata har ya gama cin abincin shi. Falo ya koma ya kwanta don bai tunanin yau zai iya fita ya bar Batul a nan gidan. Duk bayan minti 30 sai ya shiga ya duba ta. Sallar azahar ma yau a gida ya bai je masallaci ba. Bai so ta tashi baya nan. Mamaki ne ya kama shi ganin har la'asar ta yi amma bata farka ba. Kuma baccin nata normal, ya san ba ta irin wannan baccin haka. Ita kuwa da ta tashi wani baccin ya kuma ɗauke ta. Bayan ya yi sallar magariba a gurguje ya fita ya siyo musu abinci, sai da ya fara kaiwa a Jidda nata, sannan ya shiga ɗakin Batul har lokacin tana bacci. Yankewa kawai ya tashe ta saboda baccin ya yi yawa. A hankali ya shiga tashin ta bayan ya hau kan gadon. Da ƙyar take iya buɗe ido tana mai da su ta lumshe. Ɗago ta ya jingina da ita jikin shi ya ce, "Ki tashi mana, wannan wani irin bacci ne, tashi ki ci abinci. Kin ga lokaci ya riga ya fara ƙurewa. Bacci tun safe baki tashi ba?" A hankali ta buɗe idanuwanta ta ƙarewa ɗakin kallo. Kanshi ta tsaye da kallon nata ta ce, "Farida bata iso ba?" Tana sake lafewa a jikin shi. Ɗago ta ya ce, "Tashi ki ci abinci." Haɗe rai ta ta zumburo mishi baki ta ce, "Ina Farida na ce?" Tana magana tana daɗa sulalewa jikin shi. Ganin ba za ta tashi ba ya ce, "Farida ai jirgin ya ɗan samu tsaiko ne shi yasa bata ƙaraso ba. Saboda yanayin garin ne babu kyau shi yasa sai gobe da safe." Daga haka ya ɗaga ta ta zauna, hannu ya sa ya janyo fak ɗin abincin ya ce, "Come on, taso ki ci abinci." Ya buɗe fak ɗin, da sauri ta matsa baya ta ce, "Me wannan ɗin? Ni ba na so." Da mamaki yake kallon ta ya ce, "Ba kya so kuma duk yau fa baki ci komai ba. Tashi ki ci." Ya ɗebo daga cikin spoon ɗin ya kawo mata baki, da sauri ta toshe bakinta da ɗaya hannun nata, ɗayan kuma ta ture hannun shi da ya miƙo mata gabanta ta ce, "Na ce ba na so, ba na son ƙanshin abincin, ba zan iya ci ba, ka fita da shi." Kallon mamaki kawai yake mata, rai a ɓace cike da masifa ta ce, "Ka matsar mana, na ce ni fa ba zan ci ba." Abincin ya matsar gefe kamar yadda ta ce, ya riƙo ta da damuwa ya ce, "To me za ki ci?" Kamar jira take yi da sauri ta ce, "Ni ice cream zan sha." Baki ya buɗe ya ce, "Kina ma da hankali kuwa? Ina tambayan ki me za ki ci kina ce min wai ice cream. Zan mare ki fa yanzu yanzun nan. Idan baki bar yi min wannan shirman naki ba ki faɗa min abincin da za ki ci. Duk yau me kika ci da za ki ce min wani ice cream za ki sha? Bacci fa kike yi gaba ɗaya kamar wata jaririya." Ta tura shi ta shiga daga jikinta tana murguɗa baki ta ce, "Ni dama ban ce dole sai ka samo min ba ai, kuma ma ni da kaina zan iya zuwa in yi, ba na ma so kawai na fasa. Ko ka kawo ɗin ma ba zan sha ba, ka tafi min daga ɗakina yanzu yanzun nan." Ta Ta ɗan ja tsaki ta yi kwanciyarta ta juya masa baya. Ya kai minti 2 zaune yana kallonta da mamaki. Can da ya miƙe daga ƙarshe ya nufi ƙofar ɗakin. Jin motsin ƙofa ta juyo da sauri ta ce, "Ice cream ɗin za ka je kawo min?" Wani irin kallo ya watsa mata, bata damu da kallon da yake yi mata ba, ta ce, "Ni kar ka je Cold Stone fa. Saboda ba daɗi nasu, ba na can nake so ba. Kuma ba na son na cone ma, shi ma kar ka siyo min. Saboda idan na sha ma yunwa yake sa ni." Bai jira ta gama surutun nata ba ya kaɗa kai ya fice ya rufo ƙofar. Ya ɗauki ɗin motarsa kawai ya jefa a aljihu. Gaba ɗaya ya kasa gane me yarinyar nan take nufi. Mota ya shiga sannan ya kunna map navigator ya yi searching wajen da ta faɗa mishi. Don shi bai san ma inda gun yake ba. Tafiya 15 minutes ya isa wajen, duk abubuwan da ta lissafo mishi sai ya siya mata har da ma ƙari da snacks. Bai jima bai dawo gidan. Har lokacin bai ga Ajidda ba, ɗakin Batul ya wuce kai tsaye da ledojin hannun shi. Tana jin motsin shi ta miƙe da sauri daga bakin gado. Ya zauna ya miƙo mata leda hannun shi. Da sauri ta amshe. Na snacks ɗin ta fara amsa. Rai a ɓace ganin abin da ke ciki ya ce, "Ni fa ba abin da ta ce, ni fa ba abin da na ce ina so ba kenan." Ta tura mishi gaban shi. Jin ɗaya ledar da sanyi ya sa ta yi hanzarin jawo shi. Ta shiga bubbuɗewa. Ba tare da ɓata lokaci ba ta shiga shan ice cream ɗin. Kallonta kawai yake yi ganin yadda take sha, ɗagowa ta su suka haɗa ido. Murmushi ta mishi ta ce, "Thank you." Ta yi mishi nuni da ledar da ke ajiye, kai kawai ya iya girgiza mata. Ta baki ta ta ci gaba da shan abinta. Ko rabin na cup ɗin bata sha ba ta ajiye ta ce, "Alhamdulillah, na ƙoshi." Ta ajiye za ta juya ta kwanta, ya yi maza ya riƙo ta ya ce, "Menene haka? Wai kina nufin har kin gama sha?" Kai ta gyaɗa mishi tare da ɗage mishi girarta ta ce, "Eh." Ya ce, "Abincin kuma fa?" Ɗan haɗe rai ta yi ta jin ya ambaci abinci. "Ni fa ba na jin yunwa, na gaya maka." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "To brush ɗin kuma fa da kike ƙoƙarin kwanciya? Kuma ai baki yi sallah ba." Ta ce, "Ni fa bacci nake ji, zan yi anjima." Bacci ya kuma tambayar ta. "Yau fa wuni kika yi kina bacci, kuma yanzu ƙarfe 8 ya yi." Bata ba shi amsa ba ta kwanta abinta, tana kwanciya kuwa baccin ya ɗauke ta. Ya daɗe a zaune yana kallon ta, daga baya ya tashi ya ciro mata kayan baccinta cikin closet, ya cire mata na jikinta ya saka mata wanda ya ciro. Mamakin irin baccin nata kawai ya dinga yi, don har ya canja mata kaya bata tashi ba. Saboda kuma ai da ya ga bata da nauyin bacci. Addu'ar bacci ya tofa mata, daga baya ya kashe mata wutar ya tafi ɗakin da ya kwana jiya. Wanka ya sannan ya ɗauro alwala ya sallar isha ya koma gado. Kamar jiya yau ma a waya ya dudduba ayyukan ofis ɗin shi don bai samu damar ya kwanta ba. Sai wajen 12 sa a Jidda sannan a Jidda ta shigo ɗakin, yana jin ta sai wani shige mishi take yi. Ganin ya yi bacci ta ƙyale shi ita ma ta kwanta. Washe gari da asuba bayan ya yi sallah direct airport ya wuce ɗaukan Farida. Arrivals ya wuce kai tsaye bayan ya gama parking, daidai lokacin da Farida ta fito daga terminal janye da akwatinta. Ita ta fara hango shi. Da gudu ta ƙaraso ta rungume shi ma ɗin rungume ta yi cike da farin cikin ganinsa ta ce, "Ya Abu, ina kwana? Na bayan za ku zo da Anti Batul ne." Da zolaya ta ƙare maganar da murmushinta mai kyau. Murmushin shi ma ya ce, "Lafiya alhamdulillah, a hanya?" Sun ɓuro mishi baki ta jin ya ce a hanya ta ce, "Ainihin shi ya sa ma ba na son bin wani flight in ba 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 ko Emirates. Ka san sai da muka tsaya amma suka wani fake da wai wani bad weather ne ya faru. Ba mu muka taso ba sai nan da 14 hours ba. Ni da so na yi ma na koma Najeriya amma saboda ina son ganin rabin rayuwata shi yasa." Ta wani lumshe ido tana ɗaura duka hannayenta biyu a ƙirji ta ce, Allah don ita kaɗai na yadda na ƙaraso, kuma ka san wani abu? Bai barta ta ƙarasa ba ya ce, mu tafi. Don wannan surutun naki za mu kwana a nan baki gama ba. Suna tafiya yake tambayar ta ya su amma da kowa a gida. Kamar jira take yi ta dinga mishi zuba. Wasu abubuwan ba ji yake yi ba har suka isa inda ya fakin mota. Boot ya buɗe mata ta saka jakarta a ciki, sannan ta zagayo ta zauna. Sai da ya tada motar suna tafiya sannan ya juyo ya dube ta ya ce, kina ji na? Gaba ɗaya hankalinta ta tattaro ta kalle shi jin yana mata magana. Ya ci gaba da cewa, babu ruwanki da duk wani abu da za ki gani in mun je a Jidda. Don har yanzu a Jidda ba a matsayin matata take ba. Don har yanzu a Jidda ba ta san Batul matata ba ce. A firgice ta kalle shi ta ce, me ka ce? Kallon ta yayi wani haɗe rai ya ce, eh, abin da kika ji na faɗa hakan ne. Don haka babu ruwanki da duk abin da ke faruwa cikin gidan. Na daɗa maimaita miki, idan kika so kika min shirme kamar yadda kika yi min wancan karon, babu ruwanki da Ajidde. Taɓa baki ta yi ta kau da kai ya ce, baki da hankali, ina miki magana kina kauda min kai ko? Zumburo baki ta yi ta gyaɗa mishi kai alamar taji. Ya haɗe rai sosai ya ce, baki da baki ne? Ta ɗan murguɗa baki ta ce, to na ji. Kwafa ya ci gaba da driving ɗinsa, ta ɗauke kai ta juya tana kallon windo, ranta ne gaba ɗaya ta ji ya ɓaci ba kaɗan ba, wai a Jidda ba ta san Batul matarsa ba ce. To kenan wane irin zama kenan take yi a cikin gidan? Shi ne har amma ta fara lissafin jikoki. Cap ɗin ta faɗa a ranta ba tare da ta san ya fito fili ba. Juyowa yana kallon ta ya ce, kika ce me? Maza ta yi ta gaɗa mishi kai ta ce, ni ban ce komai ba. Ya rare ta ya mai da hankalinsa kan driving ɗin da yake. Farida ta ci gaba da sake-sakenta, a ranta ta ce, masifaffe, wai wani dole ma na shiru kan na mai shirme. Tab ɗin, ai ko wallahi sai dai in wannan matar tasa mai kama da bishiyar gwanda sai tsawo babu shape ta yi hankali ita ma, don in dai ta taɓa ni wallahi kan ba zan ƙyale ta ba, sai dai sai na rama. Kuma sai na san yadda na ta san wace ce Batul. Ai hakan ma ba zai yi ba. Ba ta san a fili ta yi maganar ba, sai da ta ga ya yi fakin yana mata wani irin kallo ya ce, me ɗin ne ba zai yiwu ba? Da sauri ta shiga girgiza mishi kai a rikice ta ce, ni fa ba da kai nake ba. Ya jima yana kallon ta fuskarsa a ɗaure kafin ya yi kwafa ya ci gaba da driving. Bata kuma gigin wani tunanin ba bare har ya fito fili. Kamin su isa har gari ya washe. Bayan ya yi fakin ne kafin ta fito ya juya cikin nutsuwa yake ce mata, da fatan kin fahimci duka abin da na gaya miki. Kai kawai take girgiza mishi don ita ta matsu ta ga Batul. Yana buɗewa ta fita a guje ta shige gidan. Tun daga bakin ƙofa ta fara ihu. Tana ta kiran First Lady da waye da waye dai tana ta kiran Batul. Kina ina ne? Na iso. A guje Batul da ke kicin ta ɗan samu ƙarfi tana gyare-gyaren kicin ɗin ta fito jin muryar Farida. A Jidda da anti da ke ɗaki fitowa suka yi lokaci ɗaya ganin wa ke ihun. Abin kam da mamaki Farida ne ya abin mamakin Farida ne ya cika shi jin abin da take faɗi. Tana ta wani uwar gida tana kiran First Lady. Ya kasa ƙarasawa falon, ita kwa ta tafi da gudu suka rungume juna da Batul cike da murnar ganin juna. Farida ta tura Batul daga jikinta tana ƙare mata kallo. Ta zaro ido da ɗan tsallenta ta ce, wow, yayana ya iya kiwo ba kaɗan ba, kin ga yadda kika yi wani fresh kika yi kyau kuwa? Wani tsawa da ya rikita ta daga ita har Batul ɗin Abu Turab ya daka mata. Wani mugun kallo yake yi wa Farida ya ce, kin wuce kin bar nan ko sai na zo na same ki? Ba ki da hankali kike min ihu haka a cikin gida? Duk da tsoron da ta ji hakan bai hana ta dakewa ba, ta kamar ba da ita yake ba. Ta ɗaga kai ta kalli su a Jidda da ido a ƙanƙance da masifa. Harara ta kalla mata, daga haka ta kuma mai da dubanta kan Batul tana washe baki ta ce, ke kin ga gashin ki kuwa yadda ya wani daɗa cika ya yi tsawo? Menene sirrin ne 'yan mata, ki gaya min?
Amma gidan yayana dai ya yi ba kaɗan ba. Bata ƙarasa ba ta ga yana tunkaro su. Hanjin cikinta ne suka kaɗa ganin haka. Batul kam ko a jikinta sai dariya take. Yana zuwa ya sa hannu ya finciko su a tare ya hanyar stairs yana riƙe da hannunsu. Ko lura da Ajidda da yayarta ma bai yi ba a sama. Batul ta fincike nata hannun daga riƙon da ya yi mata. Ta tsaya cike da masifa ta ce, "Me haka kake wani jana kamar igiya? Ni na ce maka ina son zuwa sama ne?" Da mamaki ya tsaya kallonta da har bai san lokacin da ya sake hannun Farida ba. Ta sulale a guje ta yi sama abinta tana ‘yar dariya. Abubuwa ne kawai ke mishi yawo a kai, ba dai har yarinyar nan ta raina shi ba. Ita kanta a Jidda da yayarta sakin baki suka yi suna kallon su. Juyawa Batul ta za ta tafi ya fusgo ta gaban shi yana kallon fuskar ta ya ce, "Ba ki da hankali ko? Ni kike yi wa magana a haka?" Sakowa a Jidda ta shiga ƙoƙarin yi daga saman da take a tsaye don ba ta ji zuciyarta za ta iya jure wannan abin da take gani a gabanta ba. Anti Zainaba ce ta yi saurin riƙe ta a hankali ta ce mata, "Ke shashasha ce, ki tsaya, ki bari mu ga iya gudun ruwansu. Ai ina gama lokacin maganinta ya yi a gidan, ke ma da kin yi sakaci, me na barin budurwa haka a gidanki?" Da mugun kallo a Jidda ta dubi Zainaba ta ce, "Dalla can to, duk abin da nake gaya muku kun zata wasa nake yi, to yau ko koma menene ƙarshen zamanta ya zo." Batul kam tura shi ta shiga yi tana murguɗe-murguɗen ƙaramin bakinta. "Ni ka rabu da ni kawai, duk wannan abin da suke yi bai san sa Jidda na sama ba." Matse ta yi a jikin shi ya murɗa mata hannu. Ya ce, "Sai kin faɗa min wannan canjin halin naki, wato na fara miki wasa shine za ki raina ni ko?" Haɗe rai ta hawaye ya ciko a idonta ta tura shi jikinta ta ce, "Ni kam ka sake ni." Sakowar da ya ji ana yi daga stairs ya sa ya ɗaga kai da sauri. A Jidda ya gani tana sakowa a fusace. Tura Batul ɗin ya yana mata wani mugun kallo ya ce, "Ɓace min daga nan." Juyawa ta yi a fusace ta nufi stairs. Karo suka kusa yi da Ajidde. Ta koma baya da sauri ta raba ta gefenta za ta wuce. A zuciya Ajidde ta finciko ta. Ta haɗe ta da bango tana huci ta ce, "Ke don ubanki na yi miki kama da sa'ar wasanki ne da za ki dinga min isa a cikin gidana? To wallahi zamanki ya ƙare a gidana yanzun nan kuma ba sai an jima ba." Tura ta Batul ta yi ta ce, "Kar ki sake gigin taɓa ni. Zagi kuma wannan training ɗin da aka yi miki ne a gidanku, ba ni da time ɗinki kin ji?" Da haka ta juya ta haura sama. Ta bar ta a nan tsaye, zaro ido Zainaba ta yi. A Jidda kan mutuwar tsaye ta yi a gun, ta kasa kwakwaran motsi. Ba ta taɓa tunanin Batul za ta iya yin abu kamar wannan ba. A zuciya ta ƙaraso wajen Abu har wani rawa jikinta ya shiga yi. Sai harguwa take ta ce, "Aliyu, wallahi wallahi ka ji dai na rantse maka. To yarinyar nan sai ta bar gidan nan yanzun nan, in kuma ba ta bari ba, ni zan bar maka gidanka. Ai dama na san wannan karetan da kake yi duk sabida kana samun wani abun a wajenta ne. Wa ma ya sani ko zagayawa kake yi gunta da daddare, kuna zaman dadiro da kai da ita. In ba haka ba, yaushe har za ta raina ka ta raina ni? Dubi fa yadda ka wani rungume ta yanzu. Ni za a raina a hankali ma a ce wani karatu ta zo yi ko? To ko ma me ta zo yi, ni ba zan zauna da ita a cikin gidan nan ba. Kuma in ba karuwanci take yi ba, me ma'anar aman da na ga tana yi kamar wata mai ciki? Ko ɗazu ma sai da na ji kakarin amanta har sau biyu a ɗaki. Oh, wato karuwa ce ka kawo min gida ko?" Bata ƙarashe magana ba ya ɗaga hannu ya sharara mata mari da ya gigita ta. Har Anti Zainaba sai da ta ji tsoron irin marin. Anti Zainaba ce ta yi saurin saukowa ta rufe mata baki ta ce, "Ke ba ki da hankali ko me haka kike yi? Yaushe ne za ki yi hankali a Jidde? Jifa irin maganganun fa da yake fitowa daga bakinki. Mijin kike yi wa magana haka? Dama ba ki da hankali ashe?
Tana yi tana ƙifta a Jidda ido ta yi shiru. Bincike hannunta ta yi daga riƙon da ta yi mata. Idonta har ya canja kala, duk ya ƙanƙance, hawaye na zubowa daga idonta ta ce, "Ai kuwa ka mari aurenka Aliyu, a kan gantalalliyar 'yar iskan nan kake mari na. Ai ba sai ka mare ni ba, zan san me ke tsakaninku. Kuma yau zan bar maka gidanka." Ta juya a fusace ta yi sama. Anti Zainaba ce ta kwantar da murya ta ce, "Aliyu, ashe haka kake fama? Ai ni ban taɓa sanin haka yarinyar nan take ba. Ba ta da hankali, don Allah ka yi haƙuri, ba sai ka daka ta tata ba. Ka san hankalinmu ɗaya da naku ba ɗaya ba ne, ka yi haƙuri ka ji, zan je yanzu in ci ubanta. Allah ya ƙara maka haƙuri." Kasa cewa komai ya tun da ya ji abin da Ajidda ta ce. Wai ciki ne a jikin Batul, ciki kuma, to wane irin ciki? A hankali ya mai da duban shi kan Anti Zainabu ya ce, "Ba komai." Da haka ya bar ta nan tsaye ya haura sama. Ɗakin Batul ya wuce kai tsaye. Buɗe ƙofar ɗakin ya shiga rai a haɗe. Farida da ke zaune tana zuba bata san lokacin da ta fasa ihu ta miƙe tsaye daga kan gadon tana yarfa hannaye. Sau ɗaya Batul ta kalle shi ta ɗauke kanta tana kallon Farida ta ce, "Ke wai me haka kike hau gado kina wani tsalle-tsalle?" Kallon ta Farida ta yi sannan ta yi mata wani nuni da abu da ke ƙarasowa cikin ɗakin da kallon shi ta yi ta taɓa baki ta ce, "To me zai miki?" Fuska a ɗaure yana kallon Farida ya ce, "Sauko ƙasa." Sake matsawa ta jikin gadon ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri ya Abu, ba zan sake ba." Ƙarasawa ya bakin gadon ya fusgo ta yana mata wani mugun kallo, ihu ta fasa ta rintsa ido tana jiran jin saukar mari. Ni na yi kama da sa'an ku ko? Duk wannan abin da kuke yi Duk wannan abin da kuke yi fa a kan idona. A hankali ta buɗe ido jin bata ci saukan mari ba. Kamar munafuka ta ce, "Ya Abu, ni fa ban ce komai ba, kawai cewa na yi ka iya reno. Batul ta yi kyau sosai." Tsaki ya yi hankaɗa ta har sai da ta faɗo daga kan gadon. Ya ce, "Ba za ki kwana min a cikin gidan nan ba yau." Ajiyar zuciya Zainaba ta sauke a fili ta furta, "Lallai da aiki a gabanmu." Sannan ta juya ta haura sama ita ma. A bakin ƙofa suka ci karo da Ajidda janye da akwati. Da mamaki take kallon Ajidda sannan ta riƙe akwatin ta ce, "Ke kuma me hakan? Ina za ki da akwati?" Ajidda ta ce, "Ke ma in za ki tattaro naki ki ɗauko ki zo mu wuce. Dan ni na gama zama a gidan nan in dai wannan baƙar yarinyar tana nan. Ni wallahi ba zan sake dawowa gidan nan ba saboda ko kaɗan ba santa nake yi ba. Bari yanzu da ta zo ta tare da zaman min a gida, ga har wata suka sake turo mishi don munafunci da sa ido." Kuka sosai ta fashe da shi. Anti Zainaba ce ta ja ta suka koma ɗakin ta zauna da ita. Firij ta buɗe ta miƙo mata ruwa mai sanyi ta sha sannan ta karɓa ta ajiye ta ce, "Ashe ke ba ki da hankali ban sani ba a Jidde. Ashe ba da kai kike tunani ba." Kallonta a Jidda ta yi hawaye na sauko mata ta ce, "Ban gane ba." Zama ita ma Zainaban ta yi daga gefenta ta ce, "Gashi ko kin nuna min alamu. Banda rashin hankalinki ina za ki kinkima akwati ki je da shi? Wa ya ce miki ana yi wa namiji haka? Bare wannan mijin naki da yake ɗan isa da kuma nuna isa kamar wani ɗan sarauta. Ko da yaushe ma nuna yake mutane ba su ishe shi ba. Kina gani fa ko kunya ta bai ji ba ya sharara miki mari. To ina gani in kin bar gidan nan ai sai dai abin ya ci gaba. Duk dangin mu fa kaf cikin mu babu wanda ya taɓa auren mai irin kuɗin mijinki. Kin sani duk da ke ma naki uban yana da kuɗi amma ko ƙafar nashi uban bai kama ba. Gashi shi ma yaro da shi amma arzikin shi ya fi ƙarfin shi. Gashi komai kika ce kina so yana yi miki. Daɗi ba wanda bai rage ki da shi ba. Zancen za ki bar mishi gida ai bai zo ba. Allah ne ya zan zo ina ga rashin hankalin da kike kwaɓawa a cikin gidan nan. Duk da na zo da shiri amma dai na san sai mun sake gwada wani shirin. Wannan duk yadda aka yi riƙe ibadarsa sosai ya sake hana aikinmu ya kama shi. Kuma ina jin iyayensa ma ba su bar shi haka ba. Yanzu watan mu fa uku muna abu ɗaya amma ko da yaushe ba ma cin nasara. Wannan karon kuwa ba da wasa za mu shige shi ba. Ita ma wannan yarinyar gaba ɗaya ɓatar da ita za mu yi ma a huta tunda har Har a kan dalilinta yake marinki, don haka dole ne a bi ta kanta a magance matsala. Sati ɗayan da na zo yi na fasa shi, jibin nan zan koma in faɗa wa yaya duk abin da ake ciki. Sosai za mu tashi tsaye a kan shi, sai mun sa ya gwammace kiɗa da karatu. Kamar wata wawiya tana nan zaune har sai da Zainabu ta gama, sannan ta ce, "To yanzu ya zan yi, don ni duk matar da ta raɓe shi ko ta ce za ta shigo rayuwar shi, wallahi Allah sai na hallaka ta ko ma wace ce, sai dai ni ma a kashe ni. Anti, ba za ki gane irin son da nake yi wa Aliyu ba." Cikin matsanancin kuka ta ƙare magana. Zainabu ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ai babu wani zancen wata matar in ba ke ba. Sai dai in ke za ki yi sake ki ba shi dama. Yanzu ki tashi ki kintsa ki je ki ba shi haƙuri, daga nan sai ki yi mishi zancen tafiyata don ya ba mu kuɗi mai ɗan tsoka mu samu na aiki. Su ma malaman yanzu ba abin yadda ba ne, sai ka ga da ƙyar ake samun na gaske. Dubi fa abin da wannan ɗan iskan mutumin ya yi mana." Miƙewa a Jidda ta har lokacin zuciyarta na tafarfasa. Don da za a ba ta wuƙa a lokacin babu abin da zai hana ta caka ma Batul. Allah ya sa ma cikin ne a jikinta kamar yadda take zargi. Shikenan zamanta ya zo ƙarshe a cikin gidan nan cikin ruwan sanyi. Kwafa ta ta miƙe ta shiga cire kayan jikinta tana nazarin abin da Anti Zainaba ta ce mata. Ficewa Farida ta yi daga ɗakin tana zumbura baki, a zuciyarta ta ce, "Aiko da na kira maka amma yanzun nan da ka taɓa ni. Kuma sai na fita na fallasa gaskiyar duk abin da ya faru." Binta ya da harara sannan ya dawo daga gefen Batul, fuskarsa a ɗaure kamar bata gan shi ba. Ta miƙe ƙafafunta za ta kwanta, ya riƙo ta cikin kaushin murya ya ce, "Ke wato abin da kika zama kenan ko?" Kuka ta fashe masa da shi, nan da nan ya ruɗe ya ɗago kanta ya ce, "Me ya faru kuma? Me na yi miki?" Kin cewa komai ta sai kukanta take na ya shiga rarrashinta kamar wata jaririya. Da ƙyar ya samu ta shiru, ya rungumo ta jikinsa ya lumshe ido ya yi shiru. Mamakin kansa kawai yake yi, ya rasa gane dalilin da yasa yake yin abubuwa haka. Magana a Jidda ne ya faɗo masa, ya buɗe idonsa a hankali ya ce, "Baki ga wani canji a tattare a jikinki ba? Ina nufin ba kya jin wani yanayi da ba daidai ba?" Haɗe rai ta ta ɗago kai tana kallon shi ta ce, "Me to kake tambaya ta?" Yadda ta haɗe ran ne ya kusa ba shi dariya, amma ya dake ya ce, "Wai yaushe kika koyi rashin kunya ne? Ina miki magana kina haɗe min rai. Ki gaya min." Ya ƙarashe magana tare da zame mata hular da ke kanta. Ture mishi baki tai ta ce, "Ina ruwanka da hulata da zaka cire min? Ni ka maida min da abuna." Ya ce, "Ba zan mayar ba har sai kin faɗa min me ke damun ki haka kika canja lokaci ɗaya." Sake haɗe fuska ta yi, "Wai wani canjawa? Ni dama can haka nake, kai ne dai baka sani ba." Dariya ya ce, "Ɗazu fa na ga har my wife." Sai ya tuna alkawarin da ya yi mata na cewa ba zai sake kiran Ajidda ba da my wife a gabanta. Kwana 2 ba ta yi kuka ba, har wani daɗi yake ji. Kallon ta ya ga ta tsare shi da ido ya ce, "Ina nufin Ajidde, ɗazu har gani na kin kare kanki fa a wajenta. Gaskiya wannan ƙarfin halin naki ya burge ni sosai da sosai, amma banda wannan sabon ɗabi'ar da kika ɗauka ni ba ta min ba. Kuma idan za ki mata fitsarar ki tabbatar ina gida." Kallon shi ta yi ta ɗan taɓa baki ta ce, "Ni ka tafi, bacci zan yi." Ya ce, "Bacci me ke damun ki ne? Ya kamata fa mu je mu ga likita don baccin nan naki ba na lafiya ba ne." Zumburo mishi baki ta ta ce, "In ji ya ce ma ba ni da lafiya? To ni lafiya ta ƙalau." Ya ce, "Ina wani lafiya a nan? Ba ki da aiki sai amai da bacci, ko breakfast ma ai baki yi ba yanzu, ko jiya ma baki ci dinner ba." Kamar jira take yi ya gama magana ta ce, "Yauwa ka gama ko? Ice cream nake so in sha yau ma, amma ba na son na inda ka siyo min jiya, ni ba zan sha shi ba, na Cold Stone yau nake so, sai ka siya ma Farida ita breakfast ɗin." Kallonta kawai ya tsaya yi yadda.
Yadda magana take fitowa daga leɓɓanta. Ganin bai ce komai ba ya tsuke baki. Ta ce, "Ai dama na san ba za ka yi min ba, to ka je zan yi da kaina." Limshe ido ya janyo ta ya haɗa ta da jikin shi ya shiga kissing ɗinta. Ita kam sai tutture shi take yi amma ya ƙi sake ta. Farida ce ta tura ƙofar ɗakin ta shigo riƙe da waya. Tura shi Batul dai da sauri ta koma baya. Ganin condition ɗin da suke ciki ya sa ta yi maza ta juya ta riƙe bakinta ta ce, "Oh, ku yi haƙuri." Amma ke son yin magana da Batul. Batul kan da ya kasa ɗagowa ta ta kalle ta, sai shi ne ya bi ta da rara ya ce, "Fita daga nan." Da sauri ta ja musu ƙofar ta fita tana ƙyalƙyala dariya abinta. Ɗago kai ta ta kalle shi bayan Farida ta fita, suna haɗa ido ta yi maza ta ɗauke nata ta ce, "Ka gani ko? Ni dai ka tafi ka fita min daga ɗaki." Hannu ya sa ya ɗago haɓarta ya ce, Ita ta ce gidanta, wato a Jidda yake nufi, ke kuma ki ce ɗakinki, kamar kun ma san sanda aka yi shi. Yana murmushi ya ƙare magana, janye hannun shi ta ce, "To ba ɗakina ba ne? Ɗakin ka tafi ɗakin ka mana, ka tashi ka tafi ni dai." Ta ƙarashe magana tana zumburo mishi baki. Ya buɗe ido ya ce, "Gaba ɗaya kin canja kamar yadda na san ki, kin koyi faɗa da rashin kunya, kora ta fa kike yi. Next time duk sanda bakinki ya sake ce min in tafi sai na dawo ɗakin ki gaba ɗaya ma da zama, ko kuma ke in maida ki nawa ɗakin da zama." Zumburo mishi ƙaramin bakinta ta ce, "Ai turarenka ne kullum sai ya riƙa min yawo a kaina, ni sam ba na son shi." Ta faɗi tana kau da kanta ma, kallonta yake yi har ta gama magana sannan ya ce, "Ba ki son su ko?" Kai ta gyaɗa mishi da sauri ya ce, "To wanne kike so in dinga amfani da shi?" Nuni ta yi mishi da kan vanity table ɗinta ta ce, "Ga nawa can ka ɗauka ka dinga using da shi, don ba zan hana ka ba ni ai." Dariya ma ta bashi ya ce, "To sai ki yanzu sai ki yarda in shafa turarenki? To su me ma turaren naki in ban da humra, ni kuma me ya haɗa ni da shafa humra?" Haɗe rai ta ta ce, "Ai akwai wasu da ba humra ba ne kawai." Ya ce, "Na ji, yanzu za ki raka ni sai in siyo wasu sababbin turaren har da ba sa damun ki." Da sauri ta kaɗa mishi kai ta ce, "Ni babu inda za ni." Kiran shi ya ɗage ya ce, "To ai shi kenan, ni zan je da kaina in siyo, but in na kawo miki wani kar ki ce min shi ma yana damun ki tunda ke ce kika ki zuwa ki yi selecting." Murguɗa mishi bakinta ta ce, "Na yadda." Mamakin kanshi ma yake gaba ɗaya, shi kanshi bai san me ke damun shi ba. Wai shi ne ya tsaya har Batul take sa mai wasu sharuɗa kuma yake biye wa shirmanta. Har wani murguɗa mishi baki take yi amma shi bai ma damu ba ko a cikin ran shi, hakan ma burge shi yake. Kallon ta ya ce, "Okay, yanzu ki gaya min me za ki ci, zan je na kawo miki." Ya haɗe rai ya ce, "Kuma kar ki gaya min ba ki jin yunwa, kuma ice cream ai ba abinci ba ne. Abinci nake son ki ci." Kallon shi ta ce, "To sai ka haɗo min ice cream ɗin da burger. Kuma kada a sa min cheese a ciki, sai pizza shi ma na Pizza Hut nake so ba beef fa. Da chips ɗin KFC sai ka je duka ka haɗo min. Kuma sannan wajen da za ka siyo min a nan gefen school ɗinmu akwai wani roadside food da mai siyarwa. Kuma sai ka siya min komai da komai ka haɗo min. Shi ma ya sa min spice da cream da yawa a ciki." Shi kam kallonta ya tsaya yi tana magana tana lumshe ido har wani tsayawa tunanin abin da za ta cin ma take yi. Ta ce, "Yauwa, sai ka je ka haɗo min da Twix."
Ta ƙarashe magana da dariya abinta tana zaro ido, shi kam kasa cewa komai ya kallonta kawai yake, ko ƙiftawa bai yi ba. Ganin irin kallon ta haɗe rai ta ce, "Kaji." Ɗan taɓa baki ya kalle ta ya ce, "Na ji, amma wai ke za ki ci duka waɗannan abubuwan da kika lissafin?" Kai ta gyaɗa mishi tare da ɗage girarta ta ce, "Zan ce ka siyo min ne in ba zan ci ba? Duka nake son ci." Ya ce, "To shi kenan," tare da ɗage mata hannayen shi ya ce, "Wannan lissafin naki ai ya fi ma kawai ki yi waya a yi miki oda, kowanne fa wajen siyowa daban." Da sauri ta ce, "A ni kam hakan ya fi min, don haka kuma kar ka je, idan na ba da oda daga nan za su iya zuwa su yi min mistake." Miƙewa ya idan ya san rigima take ji. Ta kalle shi ta ce, "Sai ka tambayi Farida ma abin da za ta ci." Har ya kai bakin ƙofa ta ce mishi, "Kaga ko baka maida min da hulata ba da ka cire min?" Sai ta fashe mishi da kuka, da har ba zai juyo ba, jin ta fashe da kuka ya sa shi dawowa. Da sauri ya zaro ido ya sa mata hularta ya gyara mata kwanciya. Murmushi ɗauke a fuskarsa ya ce, "To shikenan, na gama ko?" Miƙewa yana kallon ta ya ce, Zan aiko miki Farida." Da haka ya juya ya fita. A korido ya dadda Farida na waya. Harara ya bi ta da shi ya sauka ba tare da ya ce mata komai ba. Dariya ta yi ta juya ta shige ɗakin. Da sauri Batul da ke kwance ta juya mata baya. Zuwa ta yi ta faɗa kan gadon. Ta yaye bargon da Batul ɗin ta rufe da shi ta ce, "Tashi kin ji? Ya tafi shine zaki wani kwanta, to ga Affan na yana son ya magana da ke." Ɗan tsaki ta ja ta ce, "Ba za ki taɓa canjawa ba." Lumshe ido ta yi ta faɗi. Ta juya baya sannan ta ɗago ta ta ce, "Oh, na yi missing ɗin wannan sunan, kin ji? Amma ba za ki gane ba ne." Dariya ta ba wa Batul jin murya Amfat cikin wayar, ta yi maza ta miƙa mata ta ce, "Yana kan layi." Tura wayan ta ta ce, "Ba ruwana da shi aini, ba ya manta da ni ba, ba na son na magana da shi ni ma, kuma na yi alkawarin ba zan sake kiran shi ba." Ta karashe magana tare da lanƙwashe hannayenta a ƙirjinta. Farida ce ta mai da wayan kunnenta ta ce, "My one." Da sauri Batul ta ɗago ta kalle ta jin sunan da take kiran Affan da shi. A ranta ta ce, "Sabon salo, ka ji kuma wani salo, wannan wani irin suna ne, ita fushi take ta kai ma gaba ɗaya." Ya ce, "Baby, ai ina jin ta, samun wayar a sifika mu yi maganar da ita." Sifika ta ɗaura wayar sannan ta ajiye wayan. Ya ce, "Haba, ki yi haƙuri, abin da ya sa ban kira ki ba uzuri ne gaba ɗaya suka yi min yawa, kullum cikin busy nake saboda muna shirin exam ne a gabanmu. Na yi miki alkawari zan zo ma nan inda kike bayan mun gama exam. Ba ma sai kuma ba zan koma gida ba, ta wajen ki zan biyo." Da sauri ta ɗauki wayan jin ya ce zai zo. Ya ce, "To ai shi kenan, na gode." Haka dai suka ci gaba da hirarrakinsu har ta gama ta miƙa a Farida wayar suka ci gaba da hirarsu ta soyayya. Sai da suka gama sannan Batul ta ce, "Wai ke yanzu Farida da gaske kike son Affan ɗin nan kike? Da shekara 3 fa kawai ya girme mu." Farida ta ce, "Eh, son shi nake, shi yasa ma nake son nashi. Ni wallahi na tsani saurayi na ya fi ni koda da shekara 5 ne, ba zan iya auren babba ba ni. Kunyan shi ma zan riƙa ji gaba ɗaya. Kin ga Affan kuwa ba wani girman miye sosai ba, kuma ni dai gaskiya shi nake so, ba zan iya rabuwa da shi ba." Dariya suka sa dukkaninsu su biyun. Batul ta ce, "Kin manta fa." Suka sake sa dariya. Farida ta ce, "Kin san tun fara ganina da Affan na je ina son shi. Amma kuma ko da yaushe kishi nake yi idan na ga yadda kuke yi, ni na aza soyayya ce ma a tsakaninku, ashe kawai shaƙuwa ce. Sai da kika ce min yana tambaya ta ko da yaushe shine fa na ji raina ya ɗan yi sanyi. Don sosai na dinga godiya Allah ina tashi ina sallar dare akan kawai na ji Affan yana tambaya ta." Dariya Batul ta sa ta ce, "Ai muna tare da shi tun lokacin muna yara."
Ta ci gaba da cewa, kin ga fa da mom ɗinmu da anti ɗan wa da ‘'yan ƙani ne, kuma best friend ne su. Anti tana faɗa min lokacin suna UK tare da su, amma lokacin ta yi aure ne da shekara 9 amma bata samu haihuwa ba. Shekarar da aka yi aurenta shekara aka haifi Yaya Abu da Masa, kuma lokacin amma da Yaya Mera suna aiki. Gidansu a jere yake su ukun, dama mazajensu abokai ne sosai tun yarinta, Baba Abi sai kuma Shehu. To anti ce kaɗai ba ta aiki, kin san Fulani. Tana gama secondary school aka yi mata aure. Baba kuma ya ce ya fi son sai ta haihu ta ci gaba da zuwa makaranta. To a lokacin ne fa sai su amma suka riƙa kawo mata su Yaya Abu gunta in za su aiki. Ita ta rainonsu, daga baya ma sai ta komai nasu ya koma ya dawo wajen anti har lokacin da suka shiga school. Lokacin da suka fara suka cika 9 years ne lokacin anti ta samu ciki na, kowa ya yi murna sosai. Cikin anti na da wata 6 aka yi wa baba transfer ya koma Najeriya. Lokacin ya ce zai tafi da anti. Su Abi suka yi ta takura mai akan ya bar anti saboda tana da ciki, wannan yawon fa ba za ta iya ba. Gara ya riƙa zuwa yana dawowa. Ya ce hankalin shi ba zai taɓa kwanciya ba. Gara ya tafi da matar shi. Lokacin da su Yaya Abu sun gama shekara shidansu na makaranta, shi da Masa sun sha kuka da anti za ta tafi, especially ma Yaya Abu, don komai da uwa za ta yi wa ɗanta ta yi musu. Ta ce masu suka sa mata sunan anti har ya bi ta, mu ma muke kiranta da shi. Don shi Yaya Abu cewa ma ya zai bi ta. Da ƙyar aka samu baba ya rarrashe shi, ya ce kowane lokaci suka yi hutu zai turo a ɗauke su. Da haka suka tattara suka koma Najeriya. Dama lokacin maman Affan wato Sakina ta haife shi shekarar shi 2 da wata 10. Da zai cika shekara 3 anti ta haɗa mishi birthday party a gidanmu. Wai tana so ta kare kanta ne sunan shi da bata zo ba. Ana cikin shagalin party anti ta fara labour, nan aka yi rushing ɗinta zuwa asibiti. Bata sha wani wahala ba ta haife ni. To kin ji wannan shine yasa ko da yaushe muka shaƙu da Affan saboda tare muka taso da shi. Kuma shi ma ranar da aka irin ranar da aka haife shi, ni ma ranar aka haife mu. Shi yasa ko birthday ma tare muke yin murna murna. Kuma shi gidan su Affan sai sun sauke Alƙur'ani suke shiga school. Su Yaya Abbas duk sai da suka yi sauka kamin su shiga makaranta. Affan ne kaɗai ya shiga makaranta lokacin yana haddar izu 60. Kin san yadda kan mutumin naki akwai ja, yana ja sosai. Shi yasa aka tura shi makaranta, aka ce zai iya haɗa duka biyun. Lokacin da nake shekara 2, lokacin kakan masa ya rasu, aka naɗa baban masa a sabon sarki. Amma ta ce wa Abi ita ma ba za ta zauna ba tunda yan uwan nata gaba ɗaya suna nan. Shi ma haka suka tattaro suka dawo. Su Yaya Abu kuma nan aka bar su sai da suka gama makaranta tukunna suka dawo. Farida ta ce gaskiya ne wannan labarin ya yi, amma baki taɓa faɗa min ba. Dariya Batul ta ce komai da lokacin shi ai, gashi na yanzu lokaci ya yi kin sani. Farida ta ce to gaya min yanzu yaya yanayin auren naki yake, yaya kike ji a cikin gida? Kuma wane irin yanayi kike ji tun lokacin da kika tuna kin yi aure? Bata amsa ba sai ma tambayar da ta jefa mata ta ce, lokacin da kika faɗa soyayya ya kike ji? Zaro ido Farida ta ce lallai ma ke zan tambaya wannan ma ai, ko za ki ce min gaba ɗaya ba soyayya kuke ba har yanzu? Yanzu fa da idanuwa na kika gani kina nuna yaya na gani kina nuna yayata soyayya. Ta ƙarashe magana tare da kashe mata ido ɗaya. Dariya Batul ta miƙe ta ce ba ki da hankali ai. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.